Yanzu inda zan baku wani misali na zahirin waƙi'in abin da yanzu duniya take ciki a Middle East, yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila a hannu guda da Iran a hannu guda. Kullum muna addu'a akan Allah ya taimaki musulmi akan kafirai. To amma kai ka ce babbar manufar Isra'ila da Amerika kamar sun cimma burinsu. Dama ba damuwarsu kaɗai su rusa Iran ba, damuwarsu ita ce su ruguza haɗin kai da ke tsakanin ƙasashen musulmi. Gabas ta Tsakiyar nan ita ce headquarter musulunci, ko muna so ko ba ma so. Saudi Arabia ita take riƙe da wurin da aka saukar da Alƙur'ani, kuma a can take riƙe da wurin da alƙiblar musulmi take, kuma a can ne take da inda aka ajiye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma har zuwa tashin kiyama a nan yake, sai a ranar kafin ya tashi. Don haka wuri ne mafi daraja a wurin al'ummar musulmi. Iran ɗin nan tana gefe, ɗaya daga cikin ƙasashe ne mafi ƙarfin tsarin civilization na da ya daɗe a cikin ƙasashen musulmi, kuma ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarfi na soji da kuma tsarin siyasa da gudanarwa a cikin ƙasashen musulmi. Faɗa tsakaninsu ba ƙaramin ci baya ba ne wa musulmi. Ko da akwai bambancin aƙida, Saudi Arabia tana tsarin bin sunna, Iran tana tsarin bin Shi'a, amma tun da dukkansu suna jingina kansu da musulunci, ba ci gaban musulunci ba ne a ce akwai tankiya da rashin fahimta da har zai iya sa a ce ana nuna bindiga a kashe juna. To amma Isra'ila da Amerika, babban abin da suke fata shine ya zama ba sai sun ɗauki makaminsu sun yaƙi Saudi Arabia, sun yaƙi Bahrain, sun yaƙi Kuwait, sun yaƙi United Arab Emirates, sun yaƙi sauran ƙasashen musulmi ba. Suna so ya zama da makaman su musulmin ne za a yaƙe su. Sai zama yanzu sun sa sun firgita Iran, sun harzuƙa ta ta yadda tana harba makamai a cikin ƙasashen 'yan uwanta. Alhali wuraren base ɗin da su saboda rashin kan gadonsu suka kawo Amerika suka bata, wai akan ta iya kare su da karkataccen tunaninsu, bata iya, American bata kare su ba a da. Yanzu gashi har Iran ɗin tana kawo musu hari, kuma ita Amerika ba ta ƙoƙarin tsare harin da ake kawo musu, sai dai ta tsare harin da za a kai wa Isra'ila. Ta sa base ɗinta da sojojinta da kayayyakin makamanta, amma ta kwashe sojojinta da mutanenta tana ta mai da su gida, ta ce ku kashe kanku. Sai zamana ginin ma'aikatar harkokin embassy na America da yake Riyadh, wadda ita Iran ta kai hari ta ƙona shi, Saudi Arabia ne ta gina wurin. Base ɗin mafi girman base na America da yake Qatar, ita Qatar ɗin ita ce ta gina shi. Ita kuma yanzu Iran tana zuwa tana rusa shi. Idan ta rusa shi, ta yi asara ne wa Qatar, ba wa America ba. Sannan in aka zo sake ginawa, Qatar ce za ta gina, ba America ba. Sannan duk magana na America, sun ce tun da ake ciki wannan harkar su an kashe musu mutum uku ne, su kuma Iran an kashe musu mutane da babu adadi. Mafi munin abin shine yara 'yan makaranta a cikin makaranta ta nursery primary school aka jefa bom ya kashe yara ƙanana guda 160. Mu kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ran musulmi ƙwaya ɗaya kaɗai ya salwanta, gara ɗakin Ka'aba ya rushe. Kuma ran musulmi ƙwaya ɗaya Ya fi dukkan kafiran duniya dukkansu su mutu akan mutum ɗaya musulmi ya mutu. To sai gashi su idan an kai hari a Isra'ila, sai dai a ce wane ya yi rauni, wane ya karye, wane duk suna ƙarƙashin ƙasa. Su kuma nan in an kawo musu duk su kuma ana ta kashe, an kashe mutane dubbai zuwa yanzu. Sannan yanzu ba a Iran ba kawai, tana kai hari Lebanon, tana kai hari ina. Dama abin da su suke nema kenan. Sai ya zama su musulmin su kashe kansu, su ma su zo su ƙara kashe su. To wannan shine kaɗan da abin da zai nuna maka da tsarin su Yahudu da kuma kafirai. Wa in kadu la yaftinunaka, su fa sun samu damar da za su saka a cikin fitina, kullum abin da za su yi kenan. Yanzu abin tsoron shine Allah ne kaɗai ya san ina wanda yadda wannan abin zai tsaya. Banda matsaloli namu na cikin gida, wanda ana cikin wannan abun yanzu kuma Amerika ta turo sojojinta zuwa Najeriya. Ana cikin wannan abun, shi yasa a waccan juma'ar lokacin da muka yi huɗu ba kuka ga hankali na ya tashi lokacin da ba a fara wannan abun ba, waɗannan abubuwan ne na tsinkayo. To gashi kuma Allah ya riga ya jarrabe mu, an riga an faɗa a ciki. Waɗannan abubuwan ne al'ummata, al'ummata, al'ummar annabi na sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mu mun zama kawai kamar kiyashi, sai dai a kakkashe mu, a kowace fitina akan mu take. Sai yaushe fatahin Allah zai zo mana? Allahu a'lam. Mu yi hankalin da zai sa Allah ya riƙa mana yaƙin da kansa, ba mu riga mun yi ba tukunna. Allah sai ya ce ku yi da kanku, mu kuma ba mu kai ƙarfin da za mu iya da kanmu ba. Ga matsiyata a cikinmu waɗanda ko an yi addu'a sanadiyarsu ba za a karɓi addu'ar ba. To wannan shine abin da Allah yake gaya mana akan kafirai. In dai kafirai suka samu dama, to wa in kadu la yaftinunaka, idan suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya ce sora kiris, to mu kuma ba ai ba kiris din. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayk, su damuwarsu shine abin da aka yi maka wahayi. Shi yasa kullum binciken su suke yi, orientalists da sauran masu yin bincike akan abubuwan addini suna buɗe Ƙur'ani suna gani, sun san manufar musulunci, sun san abin da muka sa a gaba, sun san tarihi, sun san ɗaukakar da muka samu a baya. Ba za su taɓa yarda suna ji suna gani wannan ɗaukakar ta dawo ba. Shi yasa tun lokacin da Netanyahu yake kamfe yake cewa in ya hau mulki abin da zai yi iya ƙoƙarinsa shine sai ya kwance ɗamarar duk wata ƙasar musulmi a duniya. Ya ce zai fara da Iran saboda ita ce babbar barazana, sannan daga baya kuma sai su koma ƙasar musulmi ƙwaya ɗaya da ta rage wadda take da nuclear weapon, ita ce Pakistan. Haka target ɗinsa shine. Shi yasa kaga yanzu sun ingiza faɗa tsakanin Pakistan da Afghanistan, duka fa ƙasashen musulmi ne. Wannan Pakistan ɗin ita ce ƙasa ta biyu mafi population ɗin musulmi a duk duniya. Afghanistan ita ce ƙasa wadda tafi kowace ƙasa yanzu tsole ido wa Amerika, saboda ita ce suka sa Amerika suka kwashi kashinsu a hannu suka bar musu ƙasar. Ita ce kuma ƙasar da yanzu ake gani ta tsaya akan asalin gargajiyar addinin musulunci na da, akan irinsa su suke shari'a. To yanzu an sa suna ta yaƙi, sai Pakistan ta je ta buga bom, su ma su ce za su rama. Kuma wai ita Pakistan America ce take bata makami, ita kuma Afghanistan India ce take kare ta. Indian kuma a cikin ƙasan ba ƙasar da ake kashe musulmi, ake nuna wa musulmi cin kashi kamar irin abin da ake a India. To duk musulmi sun zo kowace ƙasa sai tana neman ta samu sauƙi wai a wurin kafirai. Kafiran da wa in kadu la yaftinunaka, in sun samu dama za su fitine ka anil ladhi auhayna ilayka, su raba ka da abin da aka saukar maka. To shine Allah ya ce walaula an thabbatnaka, inda ba don fa mu ne muka tsayi da kai ka tsaya akan kafarka ba fa, wallahi da sai ka zame. Shi yasa in Allah ya rabu da ku to sai dai ku zame kawai.
Laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, wallahi kai kusa da ka bi nasu. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makircin kafirai yana da yawa. Wa qad makaru makrahu wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Allah ce sun yi makircin da yayi girman da zai iya sa inda za a dora akan dutse sai dutsen ya tashi a wurin. Sannan waɗannan suna nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki ke kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan munafuncin dare da rana da shirye-shirye da makirce-makirce da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Amma Allah ce walaula an tabbatna ka, mun tabbatar da kai, ba za su iya raba ka da wannan aikin ba. Sannan wannan yana nuna mana cewa Allah ya ce idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne a gaban Allah, kuma baya iya yin wani abu a cikin addini da Allah bai sa shi ba. Kuma wannan addinin ba shi ya kirkiro komai a ciki ba, Allah ne yake guiding ɗinsa yaya za a yi, yaya ba za a yi ba. Shi yasa Allah ya ce da a ce za ka yi, da sai mun ɗanɗana maka azabar duniya da azabar lahira. Sannan wannan yana koyar da mu cewa idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai ce masa inda za ka ƙara wani abu sai mun ɗanɗana maka azabar duniya da azabar lahira, to in wanda ba manzon Allah ba yayi kuma fa? Shi yasa ka jira ranar lahira zaka sha kallo wallahi. Ranar lahira zaka sha kallo. Waɗanda za su raba mutane da abin da Allah ya saukar musu, su ɗora su akan wani abu na son ransu, su ɓatar da al'umma gaba ɗaya. Irin waɗannan su kuma in sun je gaban Allah, yaya Allah zai yi da su? Waɗanda suka ƙwace wa Allah fawarsa ta tashri'i, ta sa wa mutane dokoki, su kuma suka sa irin nasu kuma dole a bi. Sannan wanda yana karantar da mu da Allah ya ce da mun ɗanɗana maka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, ninki shine duk lokacin da babba yayi laifi to Allah yakan kama shi da babban kamu ne. Idan ƙarami yayi laifi sai Allah ya kama shi da daidai matsayinsa. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam inda kai zaka yi laifi fa mun zo kama ka dhi'fal hayati, zamu ninka maka azaba ne, ba irin azabar da za a yi wa sauran mutane cikin talakawanka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah. Tsoron Allah yake ji da gaske, saboda Allah ya nuna masa cewa in fa yayi laifi to shi fa ba za a yi masa irin yadda za a yi wa talakawansa mabiyansa ba, shi za a masa da'if. Kamar yadda Allah ya ce wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam in suka yi laifi to za a kama su da laifi biyu ne. Man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu da'ifain. To shi yasa idan babba aka tashi masa fada haka ake masa. Idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat. Kuma ashe Allah yana iya yin azaba dobul a duniya kuma ya sake yi a lahira. Irin su ne na zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Irin su ne sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Shine a maka a duniya kuma a sake maka a lahira. Allah ka tsare mu daga wannan. Idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Kai ma ba za ka samu wanda zai taimake ka ba, to ballantana kuma wani. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda za ka yi ba wanda zai iya taimakonka, kai kuma in ka yi to waye zai iya taimake ka? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mabiyansa, ai ga abokansa irin su Jibril, ga sauran annabawa waɗanda suke deputies ɗinsa ne, ga sahabbansa, amma duk waɗannan fa ya ce ba za su iya tsaya masa ba inda zai yi laifi Allah ya kama shi. To kai akwai wanda ya sai tsaya maka, kana da wata gata ne? Ka tsaya kawai ka bi Allah, kawai ka zauna lafiya. Ka tsaya ka bi Allah ka zauna lafiya kawai. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha. Allah ya ce kuma sun so, sun yi yunkurin Da sun kore ka a garin, za su yi ta jijjiga ka, su yi ta girgiza ka don ka bar musu garin. Wannan yana ɗaya daga cikin ajanda ta kafirai, shine in kana zaune a wani wuri kuma ka tabbatar da addini, to suna so ko ka daina addinin, shine liyaftin wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra, ko kuma su kore ka in zaka yi ka bar su, ka bar musu wurin, ko ka bari ka zauna a nan sai ka bi nasu. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, ku kafirce sai ku zama iri ɗaya. Amma in ba za ku bi nasu ba, to za su kore ku. Dama innahum in yathqafukum mene yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun. Bukatar su ita ce kawai kuma ku kafirta. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim, ko su kashe ku ko ku dawo addinin su, shine kawai dama. Ka zaɓi ɗaya, ko a kashe ka ko a kore ka a wurin, ko kuma kawai ka canza addinin sai ka ci gaba da zamanka. To shine wannan cewa ko dai option na farko shine ka bi nasu, ko kuma option na biyu shine su kore ka kawai. Wannan ya nuna maka cewa shi yasa Allah ce sunnata man qad arsalna qablaka, tun dama haka ne fa. Kar ka ɗauka sabon abu ne, kafirai ba za su taɓa daina wannan ba har ƙarshen duniya. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha. La yastafizunaka, mun karanta ayar wastafziz man istata'ta, in ba ku manta ba. Yawa, ka girgiza, ka jijjiga, ka rikita wanda ka samu dama. To shine su ma za su ta rikita maka ƙwaƙwalwa, ka ce to me yasa ba zan jefar da ƙwallon mangoro a huta ba? Su ta damunka da fitina har sai ka ji kamar ka bar musu garin. To Allah kuma bai yadda ba. Ku tsaya ku bauta wa Allah walau karihal kafirun. Shine ma'anar fad'u Allah mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun. Shine huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Ko ba sa so kawai sai kun yi. Amma in dai ka ɗauka wai za a zauna lafiya su barka kai yancin addini kana, wallahi ba za a taɓa yin haka wa addinin musulunci ba. Za a iya ba da dama wa kowane addini a yi haka, amma addinin musulunci ba za a taɓa yarda a bashi ba, saboda akwai shaidan a baya ya riga ya alkawari ba zai taɓa bari su kuma su bar ku yi addini ba. Ko su suna so shaidan ba zai bar su ba, dama kuma su 'ya'yansa ne. To shi yasa Allah ce ku tinkare su gaba ɗaya, faqatilu awliya ash-shaytan, dukkan su da su da shaytan duka tawaga ɗaya ce. Ulaika hizbu shaytan, ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Allah madaukakin sarki ce in dai ka fita a garin, to su kuma ba za su zauna a garin ba. Wanda ya nuna albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe zamansa a Makka shine ma amincin da suka samu su aka bar su. Inda za su gane, ai da sai su bar shi, saboda in yana nan to akwai aminci. Amma in ya fita to su kuma ba za su zauna ba. Su ma yanzu ake cin albarkacin wani, su suke cin albarkacinsa. Zaman da suke yi ma a wurin saboda albarkacin yana cikinsu ne. Amma da a ce za su kore shi ya fita, to la yalbathuna khilafaka ko khalfaka illa qalila. Ba kana tafiya su kuma to ba za su ci gaba da zama ba. Shi yasa ko aka yi hakan, da suka kore shi, su sun zauna? Ba zauna ba, sai wanda ya yi imani. Ba mun karanta a bayan da Ikrima yayi ba, gudun hijira suka riƙa yi su. Yadda musulmi suka yi gudun hijira suka koma Madina, haka wanda bai da addini bai bar garin. Shikenan. Kaga su ma tunda suka kore shi, su ma ba za su zauna ba. Ko su bi shi su je tsokana garin yaƙi a kashe su, ko su je su mutu a banza, amma dai ba za su ci gaba da zama su ma wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya garin ba. Shine wa idan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Allah ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Wannan sunnata ɗin nan ko dai zama mansubun ne alal maf'uliyya, Mana ittabi sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, ko kuma ya zama mansubun ne ala naz'il khafid, bi ma'ana min sunnati man arsalna qablaka min rusulina, sai ya zama abinda dai ake ce naz'ul khafid. Walan tajida li sunnatina tahwila. Allah ya ce tsarin Allah ba zai taba canza shi wai don saboda mutane ba, ko duk yadda kai. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, walan tajida li sunnati llahi tahwila. Ba wanda ya isa ya canza yadda Allah yake tsara abunsa. Jama'a, waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa kar mu bi ra'ayin kowa sai ra'ayin abin da Allah yake so. Sannan ra'ayin da abin da Allah yake so ba sai mun bincika mu ga ya dace da son ranmu ko abin da ranmu baya so ba. A'a, ranmu idan mun ji baya so, to shi ya kuskure, mu gyara shi ya koma ya bi abin da Allah ya ce. Sannan ya nuna mana addinin Musulunci, inda za a bi ra'ayin wani, da ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a bi. Amma Allah ya ce ko shi ma ba ra'ayinsa yake bi ba, ra'ayin Allah abin da yake so ne yake yi. Inna Allah yahkumu ma yurid. Shi Allah yana hukunta abin da yake so ne, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake so ba. Don haka mu risina ga Allah, mu bi shi, sai mu samu sauƙi a duniya ko mu samu sauƙi a lahira. In ko muka sake wannan, to ba mu ba jin daɗi, kuma ba mu ba samun sauƙi. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya ba mu fahimta, kuma ya samu yi aiki da abin da muka fahimta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An taɓa ko?